Bariki Alalen Gero ta tabbata Sayyada Haruna 'yar maɗigo ce, babu alheri a auren Dr. Usaini da Fati Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa ta riga da ta tabbata an gano Sayyada Sadiya Haruna 'yar maɗigo ce. Bayan da a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na wata baiwar Allah, ko kuma dai in ce wata Kirista. Bayan da ta fito ta tabbatar da hakan, sannan kuma ta ce idan ana buƙatar sauran hujjoji za ta bayyana akan Sayyada Sadiya Haruna. Sannan kuma ta ƙara da cewa ita ba wai tana goyon bayan Alpha Charles Borno a cikin wannan rigima ba ne, amma idan gaskiya ta zo ya kamata a faɗe ta. Sannan za ku ga yanda alamun fa babu alkhairi a tsakanin wannan ƙulla-ƙullen aure da za a haɗa na Dr. Usaini Kano tare da Fati Nijar. Inda a halin yanzu fa mutane masoyan Dr. Usaini sun fara fitowa inda suke alawadai da shi. Inda suka ce wannan aure fa kwata-kwata bai kamata ya auri mawaƙiya ba. Domin kuwa ai mawaƙiya tamkar maroƙiya take. Da haka to gaskiya bai kamata ya aure ta ba, ya kamata ya nemo wata malama a masana'antar TikTok kawai sai su jone su aure ta, ko kuma in ce ya aure ta. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ina ku mutanen arewa na, ku yi hankuri domin Hausa nawa ba shi da kyau sosai. Sayida Alpha Charles Borno, ni ba na supporting ko Sayida ko Alpha Charles Borno, amma ina ba da opinion nawa as human being wanda yana da jini a jikin shi kuma yana tunani saboda the benefit of other human beings. Kina gan ba a duniya nan ba wanda ya yi dambe zuwa ƙarshe shine winner ba, amma wanda ya yi dambe ya san lokacin daina dambe, lokacin siya is enough, shine winner, shine victorious person. He who fights and run live to fight another day. Kin fita kin video kin ce wai ke baki aike kowa ya miki video a roke ta ko mene, ke kina so a baki a yanka miki hukunci naki. Amma the truth still remains that kuna dambe for one year, kuna fada for one year. Yanzu ke Charles kina je church da irin zuciya nan, Saida kina sallah da irin zuciya nan. Wallahi irin zuciya nan ba bai nuna kyau zuci, bai nuna kyau fuskan ku ba. Ke kin fito kin ce baki sa kowa ya fita ya roka a ta bar case kaman ke mai laifi ko ki mata laifi ko mene. At this point I'm not even interested. I'm even sure other people ma ba su amma son su san ko menene ma asalin damuwa, ko wane ne ma is right. Domin case ya dade yana yawo, kuna yawo, kina kashe kuɗi, kina up and down. Ke ne ki fito kin ce ke maraya, ke ne mai biya kuɗin haya, ke ne mai ce da iyalinki, kuma kina up and down, kin ana up and down. Na fito na yi roko, kin ce wai baki aike kowa ya miki roko ba. Duniya nan ba karki yarda haushi ya controlling dinki ba. Domin masu zugin ki ɗin nan duka munafunci, wickedness ne, suna neman da su je su ji gulma. Dan Allah dan Annabi ku bar case nan.
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Jama'a, ina masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya na gaskiya. Wato, ina so in jawo hankalinku jama'a. Wallahi, fa rabbil ka'aba, duk mutumin da ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ci mutuncin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah ba zai gama lafiya ba. Ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Jama'a, an zo gurin da nake so a zo. Wannan yaron Dr. Husaini, mutumin da ya fito ya zagi manzon Allah, mutumin da ya fito ci mutuncin manzon Allah, ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ya ce baya son ceton manzon Allah ma baya so. Sannan na biyu me yayi? Sai ya fito ya tsine ma 'yan fim, ya zagi 'yan fim, ya ce karuwai ne, ya ce zindiƙai ne, ya ce fasikai ne, ya ce kuɗin haramun suke ci. Sannan ya zagi mawaka, ya ce duk wani mai waƙa zindiki ne, fasiki ne, kuɗin haramun yake ci, Allah ya tsine musu. Babu irin kalan cin mutuncin da bai ma 'yan fim da 'yan waƙa ba. Domin menene? Allah subhanahu wataala ya gaya mana, sannan manzon Allah ya gaya mana. Duk mutumin da ka san yana wani abu, in dai ka tabbatar ba mai kyau ba ne, to ida ka masa wa'azi ko ka masa nasiha ko ka kyamaci abin a cikin ranka, amma kada ka aibanta shi. Domin idan ka aibanta shi, wallahi azim, kafin ka bar duniya sai ka aikata wannan aikin. Jama'a, wannan yaron wallahi azim duk abin da yake yi ba domin Allah ke ba.
Yana neman ɗaukaka ne. Dama yana neman ɗaukaka ne, shi sa babu ya baya ɗaga ma kowa ƙafa, ya ci mutuncin wannan, ya zagi wannan. Kuma manzon Allah dama ya labarta mana. Watar manzon Allah yana zaune, zaka ji hadisin nan kamar akan yaron nan aka sauke. Manzon Allah ce menene? Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratu lid-dunya yusibuha aw imra'atun yankiwa fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya hijira dan Allah ko dan banzansa ko dan lahira, an ce zai same ta. So duk wanda ya hijira ba domin Allah ba, domin wata mata zai ara ko wani abu da yake nema, aka ce fa hijratu ila ma hajara ilayhi, wannan abin zai koma gare shi, ma'ana ba shi da lada. Kun ga wannan yaron, duk abin da yake yi dama ba dan Allah yake ba, yana neman ɗaukaka ne, domin riya yake yi, ba dan Allah ke ba. Kuma wannan shirka ce karama, dan manzon Allah ya labarta mana. Wata manzon Allah yana zaune da sahabbansa, yake ce musu menene? Akhwaf ma akhafu alaikum ashirkul asgar. Fas'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ma mana ashirkul asgar? Faqala ar-riya. Manzon Allah ya ce ina jin muku wata shirka a tsakaninku da za ta dinga yawo, ina jin tsoron wannan abu. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce shirka? Manzo Allah ya ce na'am, shirka. Shine manzo Allah ya ce musu arriya, ma'ana yin abu ba domin Allah ba. So duk wanda yake abu ba domin Allah ba, wallahi ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Yaron nan kwaɗayayye ne, yaron nan classless person ne, yaron nan ba, I don't know how to describe this boy. Bai ma san ina ya bashi da focus. In gane, he's on focus. So yanzu wai ya faɗa soyayya da Fati Nijar. Kai ka san ba dan Allah ba ne, wallahi wallahi gold digger ne, ya je ne ya nemi wani abu. Domin menene? A yanda ya categorizing nasu, a yanda ya tsine musu, a yanda ya ɗauke su mazinata, a yanda ya ɗauke su zindiƙai, fasikai, da su da yan fim, kaga babu abin da zai haɗa shi da su, hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. To amma yau wai ya fito wai shine ke cewa zai iya faɗa da kowa in dai mutum ya ce baya son Fati Nijar, zai shiga tsakaninsu. Kai daga jin wannan kasan cewa akwai wani hidden agenda a ƙasa. So ni a shawarata, haure ba haramun ba ne. Kun fahimce ni? Manzo Allah ya faɗa, ya ce an kawo sunnati wa man ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna na ne, wanda baya tare ni baya tare da sunna na. So aure sunna manzo Allah ne, amma ina gaya muku, Fati Nijar, ki karatun ta nutsu, ki san wa zaki aura. Wannan yaron ba haɗin ki ba ne, domin ƙarshe in bai samu abin da yake so ba, wallahi azim sai ya ci mutuncin ki, sai ya ci mutuncin iyayenki, sai ya ci mutuncin duk wanda kike alaka da su. Ita ce magana ta gaskiya. Ba wani aibi ba ne da ita. Kun fahimce ni? Ba ta da wani aibi dan ya aure ta, amma menene? A yanda ya categorizing nasu, ya nuna su tsinannu ne, su ƴan wuta ne, su karuwai ne, yau kuma nan ya koma. Kun ga dama ba dan Allah yake yi ba, yana neman ɗaukaka ne. Shi sa aka ce menene? Allah ya labarta mana ko man kana yuridul izzata falillahi izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Duk mai neman ɗaukaka ya nema a wajen Allah, domin Allah kawai aikin salihan bayi yake ɗagawa, ba zindiƙai fasikai ba. So ina muku karatun ta nutsu, ni a shawara na, ki nemi wanda zaki aura, ku yi zaman lafiya, ku zauna daidai ke. Amma wannan yaron, na farko kin girme shi, na biyu wannan yaron, a me zan kira shi ne, a yanda yake categorizing, yana kiran ku karuwai, zindiƙai, haramai da sauransu. Me za ku yi da shi? Wallahi ni a tunanina ki fita a harkan wannan yaron, domin ƙarshen ta auren nan ba lasting zai yi ba, dan dama classless person ne, bai ma san inda ya focus ba, ba shi da focus. That is the truth and nothing but the truth. Allah ya samu dace. Wassalatu wassalamu ala rasulullah.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa aka ƙara tabbatar da cewa fa Sayyada Sadiya Haruna muguwar 'yar maɗigo ce. Bayan da a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na wata Kirista inda ta fito ta ce Sayyada Sadiya Haruna akwai sirrikanta a hannunta. Domin kuwa ko da ta fito ma ta Musa za ta iya bayyana su. Haka zalika ta ƙara da cewa ita ba wai tana goyon bayan Alpha Charles Borno ba bisa ita Kirista ce. Ita ba haka ba ne, kawai idan gaskiya ta zo ya kamata a faɗe ta. Domin kuwa ita ma dama Sayyada Sadiya Haruna tamkar jaɓa ce. In dai ta saka baki a abu, to dole sai abin ya hargitse ko kuma ya samu matsala. Sannan kun ga yadda masoyan Dr. Usaini Kano inda suka fito suka fara alwadai bisa wannan aure da za a gudanar tare da shi da Fati Nijar. Inda a halin yanzu fa mutane suna ta alwadai da shi bisa wannan kwata-kwata ba su dace ba, cewar masoyan nasa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.